Ne. Kafirai ne. Idan mutum ya zo musulunta wajen wanda yake ce kai kafiri ne, la ilaha illallah zai koya masa. Kuma ya ce mai la ilaha illallah kafiri ne. Aka yi ta wannan rigima, aka tafi, aka tafi, duk sharrin Yahudu. Aka zo aka duba, to ya za a yi kuma? Sai aka ɗebi wasu sahabbai aka ce ba su da gemi. Sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Usman, duk waɗannan sahabban da hadda la'ala. Aka zo aka ce a'a, ai sai na Ali ake so da jikokinsa. Sauran da banka musu zagi da sauransu. Ba haka kai ba? Ana nan, ana nan, aka ci gaba. Sai aka zo aka ce wai hadisin manzon Allah ma akwai rubabu. Akwai rubabu a cikin hadisi. Sai a nemi wannan hadisi rubabbe ne, wannan hadisi ya ba da ƙarya, wannan hadisi da aka ci gaba. To yanzu an kai aiki hadisi ma duk ƙarya ne. Duk wani hadisi ma ƙarya ne. Duk wani littafi ma ƙarya ne. Su alamin da ƙarya ne, su wannan ƙarya ne, su yi ƙarya ne. Alƙur'ani kawai. Don Allah ma ya fassara Ƙur'ani ba zai ba wani. Duk faɗin Ƙur'ani kaga yadda aka sai sallar da za a raka huɗu. Kaga yadda aka sai sallar da za a raka huɗu ko magariba uku ko isha huɗu ko asubahi. Kaga inda aka ce isha lokacin huɗu ba yake. Ba ne ne kada nan kaga inda aka ce ai karatu a koyi ko a karatu a bayyane. Kaga inda aka ce kai na kwalwa da ba da kauli ya za ka yi, wa ya fassara? Ba ne ba wuri ba. Sai idan ka zubar da Qur'ani ya za ka yi da sallah? Ya za ka yi da sallah? Allah ya ce aqimu salata wa atu zakata. Atu zakata ya ce da bai da yake zakka ba ya fassara. Ba manzo Allah ya fassara ba? Zakan dabbobi, zakan shanu, zakan raƙuma da sauransu. An ce ka watsar da wannan, kuma an ce aqimu zakata, me za ka yi zakan? Idan an ce inna la ya'muru bi ya amana ila da bi amana. Idan an ce maka alhajj ashhurun ma'lumat wa yuzkar alladhina hajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fa tazawwadu fa inna khayra ya za ka yi haji? Ba annabi ya fassara ba. To duk irin wannan fassarar da annabi ya yi a zubar da su ƙarya ne. To in dai ba an zubar da su, to idan aka ce a yi sallar azahar da la'asar, a yi sallar karatu a ɓoye, ko magariba karatu a bayyane, ko isha karatu biyu a bayyane, biyu a ɓoye, idan aka ce a yi haka Alƙur'ani an dai ce zakatu kawai, an ce zakatu kawai. Idan aka ce in yi zakan dabbobi raƙuma daga 5, shanu tumaki daga 40, raƙuma daga 30, awaki daga 40 zuwa 100, na aka ce ka ganya da sauransu, idan za ka samu a ciki. Kaga abin da ake so ne a rikita ka, ka ce ba ka son hadisin, ka dawo Qur'anin ko baka iya ba. Kaga in ba ka iya Qur'anin ba, addini ya ce. Sai daga jama'a mai hattara, mai hattara, mai hattara, musamman matasa, mai hattara. Ko ne da ganin mata mutum ku je ku kawo ba da sauransu. Malamai magabata sun samu akan manya su ne magada annabawa. Ba abin da suka rage wa yaro ba. Duk abin da kaga sun yi, sun yi koyi da manzon Allah ne. An ce ku koya wa ƴaƴan ku son annabi dan kada Yahudu su ƙwace muku su. Duk yaron da ka kai naziri yanzu za ku koya mai son annabi. Ai abin da za a ce a'a, kawai sai gari ya waye ba kulhu wallahu ahad ba salatin annabi. Sai dai daga hannu muka ce Nigeria is my country. Ya ihu addinin kenan. Suna ka al'umma annabi, ku gode wa Allah ne ba mu wannan ni'ima. Ko ba komai ku taru haka da sunan manzon Allah ya ishe mu. Ko dan siyasa zai wuce aka ce ana taron siyasa ga ya ga mai lema ne, kuma lema yake yi, don Allah ya zo haka ne zai mutu. To balle mala'iku suna tare da mu, mun zauna da don annabi Muhammadu, mun zauna da don mu koyi karantarwa irin da annabi Muhammadu. Sai ka mu gode wa Allah. Kuma abubuwan da yake cikin maulidi akwai alheri da yawa, akwai ƙara danƙon soyayya, akwai ciyarwa fi sabilillahi. Duk wanda ka ciyar da shi fi sabilillahi, ba wani ibada da fi ciyarwa. Duk wanda ka tara mutane a nan ba.